An bayyana cewa a lokacin da ɗan wasa Luka Modric ya buga wasansa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, lokacin da aka samu bugun da kai sai mai tsaron raga, ɗan wasa Luka Modric ne aka so ya buga wannan penalty. Amma kuma daga bisani ɗan wasa Luka Modric ya sadaukar da wannan penalty zuwa ga ɗan wasa Mbappe. Lura da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana neman ya lashe takalmin zinari. Wannan shine dalilin da ya sanya ɗan wasa Luka Modric ya sadaukar da wannan penalty zuwa ga ɗan wasa Kylian Mbappe. A lokacin da ɗan wasa Toni Kroos ya rungumi ɗan wasa Luka Modric, ya bayyana cewa, "Ɗan wasa Luka Modric, ina mai matuƙar alfahari da kai." A jiya dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka fito kwansu da kwarkwatarsu a birnin Liverpool domin yin murnar lashe kofin Premier League da suka yi a shekarar nan. Ya iya yiwuwa cewa sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai ɗauki ɗan wasa Dani Carvajal ya mai da shi a matsayin ɗan wasa na farko ko kuma cikin ɗan wasan sahun farko da za su dinga taka leda. A gobe ne dai za a kece gani tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Inda mutane dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su wace ƙungiya ce za su samu nasarar lashe wannan kofin, lura da cewa kowace ƙungiya ta kasance tana da kyawu. Amma shin a ganin ku wace ƙungiya ce kuke tunanin za ta iya lashe wannan kofin? Mu haɗe comment section.